Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.
To wancan yau gaba mana.
Ita ta nan.
Shi ne ake biya kuɗi mai.
Tabbatar da alheri.
Allah sai kun ɗan gyara.
Waɗannan makaranta da Allah ya kawo rana yau za a yaye su, abin da suka karanta Allah ya sa su ƙara al'umma gaba da Allah ya tabbatar da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai insha Allah, kamar yadda muka faɗi muku cewa ga ɗalibanmu nan sun tsawo, ga su sun zo, ɗalibanmu na 2018 da 2019 da kuma 2020, ai su ba su kai ga isowa ba tukuna. Wa'annan ɗalibanmu ne na 2019 da 2018, su ne wa'anda suka haddace Alƙur'ani a daidai wannan lokaci insha Allah. Saboda haka ga sunan nan yara suna
أنت مولانا فانصرنا على.
Yawa, kai ma zai can ku matsa wani fito daga nan, ga fili nan da an kusa da haka nan na shiga nan. Khadija, Khadija da gangara ake nufi da ta ga alawus nan baya. Yawa, ya yi daidai nan wurin. Yawa, to da Allah masu ɗaukar hoton wannan sun yi yawa. A yi haƙuri da Allah, a yi haƙuri da Allah a rabu.
Wasu su shiga tsakiya, wasu su shiga tsakiya haka. Kowa sai yake ɗauka don daga gani so yake shi ma ɗauka.
Abubakar na farin ciki ya sanya muke gaya muku a yi haƙuri da Allah a rabu.
Wasu
A yi haƙuri a rabu. Allah ya tada mu lafiya. Gaskiya ne. Kuma
Na ma fasa ɗaukar.
muna addu'a da kuma godiya ga jami'an tsaro tun daga 'yan agaji har zuwa civil defense da hukumar SS.
Ɗan gyara haka da Allah, ɗan gyara kin ji. Da Allah ɗan gyara. Da Allah ɗan yi haƙuri ɗan gyara.
بسم الله خالقنا جميعا الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأرشده إلى الدين دون الحيوانات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة. الإنسان وعلمه البيان وأرشده إلى الدين دون الحيوانات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. بسم الله خالقنا جميعا الذي خلق الإنسان وعلمه البيان
Zuwa lahira. Allah shi maku albarka. Wannan ɗaliban da kuka gani su ne ɗalibanmu na 2018. In sun wuce 2019 za su zo insha Allah. Wannan su ne ɗalibanmu na farko wanda ake cewa 'yan manyan aji. Wanda gwamnan makaranta shi ma Allah madaukakin sarki ya kawo shi, muna mishi barka da zuwa. Wanda ya zo lafiya, Allah ya maida shi lafiya. Dan Allah mata ku yi haƙuri a ɗan can bayan ku, kun ga akwai ɗan sauran allowance. Ku yi haƙuri dan Allah. Eh, ga kuma Shek Malam Usman Mai Katsina, shi ma muna mishi barka da zuwa, shi ma ya zo yanzu insha Allah da shi da jama'a shi. Alhaji Usman Mai Katsina shi ma Allah ya kawo shi da shi da jama'a shi, kuma muna fatan Allah ya ji kan Mai Katsina gaba ɗaya, Allah shi gafarta masa. To, yanzu kuma ga ɗalibanmu na 2020, su ma ga sunan sun iso. Inshan Mai Katsina muna barka da zuwa, da kuma gwamnan makaranta. Allah ya saka da alkhairi, yanda kuka zo lafiya Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Kuma ajin ka ba.
Ga yanan ya taho da ɗaliban shi waɗanda su ne suka sauka 2020 insha Allah. Tun daga rassa daban-daban da ke zuwa, waɗannan su ne ɗaliban 2020, su ne suka sauka suka haddace Alƙur'ani a daidai wannan lokaci.
Allah shi taimaka mana, Allah ya saka muku da alkhairi,
Allah ya sanya Alƙur'ani da kuka haddace ya zama shi ne sanin tsirar ku
Tsirar ku daga nan duniya har ya zuwa lahira. Kuma muna addu'a gare ku da mu gaba ɗaya, irin babban addu'a da shehu ya yi jiya, ya ce Allah ya sanya ku yi shi hazaka, Allah ya sanya ku fi shi basira, Allah ya sanya ku fi shi ɗaukaka a duniya. Amma ɓangaren imani Allah ya daidaita mu wuri ɗaya. Insha Allah. Imani ba buƙatar tsira. A imani ba buƙatar rata. Insha Allah. Da Allah wannan a ɗan ja baya, ana buƙatar su jera kamar yadda wancan suka jera. Ya kamata su dawo gaba saboda sun yi kankanta. Wannan yaran na ƙanana su zo gaba. Malam Sabu, wannan ɗan yaƙuri su ɗan buɗa. Saboda wannan za su yi arrangin.
Kai ma ƙarami fito da kana.
Yawwa, na'am. Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah masu ɗaukar hoto, ku yi haƙuri dan Allah, dan Annabi ku fita. Dan Allah, a yi haƙuri dan Allah, a yi haƙuri dan Allah, a yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah.
Kai na Allah naka.
A yi haƙuri dan Allah. Yawwa, kowa farin ciki ya kawo shi. To ya kamata abin da aka zo yi a yi shi. Allah shi taimaka mana. Masu ɗaukar hoto. Masu ɗaukar hoto. Yanzu nan kuma za ku yi addu'a. Malam Madina, ku ci gaba da addu'a. Addu'a za ku yi yanzu. A yi addu'a.
إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. دين القيم ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوان الإسلام رجل والنساء صغيرا أو كبيرا كله أجمعين.
Yi mai bayani ya je zai masa addu'a.
Ina sallama ta addinin musulunci da godiya da kuma nuna farin ciki na 100% da ganin wannan rana mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin tarihi, wanda ba za mu manta da ita ba har abada. Saboda haka muna ma Allah godiya, muna ma kuma addu'a da kuma tarihi da kuma tunanin wani abu da ya biyo baya. Duka wannan albarka, abin da bawa zai nema a rayuwar shi, yaro da babba, mace da namiji da magidanci da kowa, abin da za ka yi ƙoƙari ka zama na ƙwarai, kuma ka yi ƙoƙari iyalin ka su zama na ƙwarai. Saboda duk zuri'ar da za ka haifa a duniya in ta kai guda 100, to in ba a samu masu albarka ba cikin ɗarin aka samu wa'anda ba sa da albarka, bi ma'ana wa'anda ba su san shari'a ba, ba sa bin dokokin komai, sun zama sun lalace, to da ma baka haihu ba. Saboda haka abin da za mu tsaya mai ma'ana tsananin godiya ne da dama da Allah ya ba shi dama da kewaye Allah ya sa to saboda haka muna ma wannan bawan Allah ɗan majalisar Dutsen na Burkutu barka da zuwa da shi da tawagarsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan taro namu, Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya. Jami'an tsaron da suka taru gurin mu, Allah ya saka musu da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
A saurara da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Da farko ina mai farawa da gaisuwa ta addinin musulunci ga dukkan mahalarta wannan taro mai albarka. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ina mai miƙa godiya ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda muka tattaru a farfajiyar.
Subhanahu wa ta'ala a bisa ni'ima da ya ma 'ya'yanmu ta Alƙur'ani.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna addu'a Allah ya sanya albarka a cikin wannan ni'ima da ya masu. Iyayensu da suka daure suka ba su wannan tarbiyya, malaman da suka yi haƙuri suka karantar da su, to ya Allah ka sanya sakamakon su kasance gidan aljanna ranar gobe alkiyama.
Allah ya saka da alkhairi.
Shugaban wannan makaranta malami ne ga kowa a wannan karamar hukumar ta Dutsen ba. Domin ni mahaifina
Ba san ana taron ba shi ya kai mashi. Mahaifina ɗalibi ne ga malami
na shugaban wannan makaranta baki ne Malam Banu Adam.
Gaskiya ne.
Saboda haka har gida ya ba shi wannan takarda, ba ni gari mahaifina ba da ya gaya mani da ce insha Allah rabbi dama akwai kyakkyawar alaƙa da fahimta a tsakanin dukkan ɗaliban wannan makarantar. Saboda haka duk inda nake zan yi ƙoƙari in samu halartar wannan taron ba don komai ba sai girmama abin da ake taron domin shi ne littafin Allah madaukakin sarki.
Allah ya saka da alkhairi.
Alƙur'ani shi ne babban littafin da Allah ya saukar mana, kuma shi ne littafin da ke koya mana ibada, kuma shi ne littafin da Allah ya ce mu yi amfani da shi. In muka yi amfani da shi za mu samu tsira a gidan duniya, mu samu kyakkyawan makoma a gaban Allah ranar gobe kiyama, ita ce aljanna.
Allah ya saka da alkhairi.
Tun da nake a Dutsen ma ban taɓa zuwa makaranta da lokaci guda na samu inda aka yi ɗalibi da ya kai mutum 100 ba, sai a wannan makaranta ta Banu Adam. Yau an yi ɗalibi 164 a cikin wannan makarantar.
Gaskiya ne.
Wanda kuma da kuma ba ƙaramin alfahari ba.
Gaskiya ne.
Mu tambayi kan waɗannan 'ya'yan namu da aka yaye, mu ba da shekara 10 nan gaba, ku kalli aure da alamomin muke da su a cikin garin
Karamar hukumar Dutsen.
Gaskiya ne.
Yaro 160, a ce nan kawai ba aka tsaya. A ce nan kawai aka tsaya. Yaro 160 da huɗu ka ba shi Alƙur'ani.
An yi gini
Wannan ba ƙaramin ci gaba ne, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a kai. Saboda haka duk al'ummar da suka ba da irin wannan gudunmawa, babu abin da ya cancanta a gare mu a matsayin mu na shugabanni shi ne mu yi godiya
ko mu diba bukatunsu, mu ga me suke buƙata wanda ya kamata mu taimaka musu domin ƙara
samun irin wannan dama a cikin wannan karamar hukuma ta mutum Dutsen.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, muna ba ku tabbaci dama ni ɗanku ne, ana ce mana malam. To amma ban kai malam ba, ni ɗalibi ne.
Ina ba ta fahimci wannan. Dama duk harka ta addini to gidana ne. Duk inda ake harka ta addini aka gayyace ni ko ba gayyace ni ba ne gidana ne.
Gaskiya ne.
Duk inda ake gidana ne zan zo a yi da ni baki ɗaya.
Saboda haka ina ba shugabannin wannan makaranta tabbaci cewa duk wani abu da wannan makaranta take buƙata zai iya kasancewa ta fuska uku. Fuska ta farko, akwai abin da za a iya zuwa da shi na buƙata wanda ni nake iya kuma zai.
Akwai abin da za a zo da shi na buƙata fuska ta biyu, ba ni ne na yi ba, amma karamar hukumar Dutsen ma ce za ta yi. A matsayin na wakilin ku zan cike da wajen
Allah ƙara ma imani.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai kuma abin da za a yi ba karamar hukumar Dutsen ma ce za ta yi, a'a jiha ce za ta yi shi. To dama dan wannan kuka zaɓe ni a matsayin na wakili ku zo ku sa ni gaba, zan yi bakin ƙoƙarin ganin cewa an samu wannan abu.
Allah ya saka da
In kuma abin ya tsallake daga nan ya ce Abuja, to akwai ɗan uwana Arbayawa Abdulkadir, na tabbatar shi ma kamar ni yake,
In mun da gare shi zai zuwa ko ina da neman taimako domin ci gaban wannan makaranta. Saboda haka ina ma dukkan mahalarta taro fatan alkhairi da fatan Allah ya sa yadda muka taru nan lafiya, in an tashi Allah mai da kowa
Allah ya amsa.
Haka da muka lamu da ƙarshe na za a bani dama in ja hankalin duka yan uwa na matasa da ke wannan wurin.
Gaskiya ne. An baka dama.
Yan uwa na matasa,
Mu sani dukkanin mu baki ɗaya Allah madaukakin sarki sai ya gaya mana wata aya a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana.
Wannan shi ne manufa da hikima da ya sa Allah ya halitta duk wani adam da ke kan doron ƙasa. To ashe kaga ɗan adam ya zo doron ƙasa bai bauta ma Allah ba, to wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To amma tambaya a nan, bayan Allah ana bauta ma Allah da tunani? Ana bauta ma Allah da haka nake ganin ya dace? Ana bauta ma Allah da haka na iya? Da ana bauta ma Allah da haka na iya, da haka nake ganin ya dace,
to da ba a saukan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Alqur'ani ba.
Domin duk duniya
ko makiyin manzo Allah ne kai, ka san ba mutum mai daraja da kima da sanin ya kamata kamar shi.
Tun gabanin a bashi annabta, duniyar ma kaf an yi ta dan shi.
To amma duk da haka, da Allah ya ce za a yi addini, sai Allah ya saukar mashi da Alqur'ani. Ya kawo malami shi da malaika Jibrila, ya ce zo karanta mashi Alqur'ani. Haka aka yi ta saukar da Alqur'ani ga annabi.
Ya yi amfani da shi, ya karantar da wanda suke tare da shi, su ma suka karanta suke tare da su, har ya kawo matsayin da muke ciki a yanzu.
To ya ku bayan Allah, yanzu a ce kana ɗan adam wanda Allah ya baka lafiya, ya baka duk abin da kake buƙata na buƙata,
na wanda za ka rayu da shi,
sai a ce baka zuwa ka nemi ilimin da za ka bauta mashi. Don Allah ka yi ma kanka adalci?
Ka yi ma kanka adalci?
To babu abin da yake zama wajibi akan kowane daga cikin mu
shi ne ya dage
ya je ya karanci littafin Allah, sannan kuma ya aiki shi. Idan kai wannan, to wallahi ko shakka babu.
Duk ayoyin da kuka ji malam na karanta mana na wuta ko? Akwai haba haba, akwai sakara, akwai. In kai karatu da littafin Allah kai aiki da shi,
wallahi aka maka Allah sai mun shige ni da kai tare da malam baki da.
Gaskiya ne. Kuma aiki da littafin Allah mun ma wuce baki da. Wannan shine muke fatan Allah madaukakin sarki ya ba dukkan yan uwa na matasa da ke wannan wuri damar komawa makaranta, a yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu, sannan kuma a yi aiki da shi.
Da wannan nake kasancewa nake ma shugabannin wannan makaranta fatan alkhairi
da kuma yan uwa na ɗalibai fatan alkhairi, da fatan Allah ya ƙara saukar da albarka
a cikin wannan makaranta mai albarka, kuma Allah ya ƙara kawo mana lafiya
da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Sannan bukatun makaranta wannan sai an zo
da kila za a zo mana da shi aka maka Allah. Amma an nuna min shugaban wannan makarantar,
Saboda haka shugaban wannan makarantar da shi da malaman da suka dage suka tarbiyyantar da wannan yara,
to aka maka Allah a gaya musu su malaman su na ba su gudunmawa ta ₦100,000. Ba da ɗan su ya ba su su sha ruwa su sha lemu su cika.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Shugabannin wannan makaranta duka suna ne da godiya Allah ya kai gida lafiya. Kuma malamai suna godiya.
والصلاة والسلام على خير الأنام محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
Yawa na wannan farfajiya mai albarka wadda ta taro albarka abin da Annabi Muhammad ya zo da shi
Alƙur'ani wanda ke tare da albarka.
To dan majalisa kayi tuya ka mace da albasa. Yanzu nan inda ni da ke magana nan ba ni ne gwamna ba. A'a, yanzu ga gwamna na jihar Katsina local government 36, amma na makaranta littafin Allah shine Alƙur'ani. Da aka zo kowa ya dangwala ƙuri'a ya zaɓi gwamna. To shi Allah sai ya dangwalo ƙuri'a ce gaba.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan fage ba fage yin karatu ne, fage ne na hamdala da godiya Da shukura da nuna murna da nuna farin ciki. To musamman iyayen waɗannan yara da duk wani mai son su da su kansu. Saboda Qur'ani ba wasa ba ne. Saboda Qur'ani ba wasa ba ne. Qur'ani mu riƙe shi da kyau, mu karanta shi da kyau, mu yi aiki da shi. Babban mu aiki da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذين أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم. Ya kwana almajirai, to da Allah da annabi mu dage. Wannan da aka ce mun yi sauka, to wallahi sauka ce, eh mun yarda sauka ce, amma akwai aiki gaban mu, akwai aiki gaban mu duka. Yanzu haka muna sa allo mai rubutu, mu sa shi gaban mu buge shi mu kwama shi. To kuma yanzu kuka sa dan ma na sake karatun Qur'ani, muna so ko da yaushe a taɓa mutum a ji shi garau, tun da har tsuwan shi yadda muka karanta Qur'ani nan ba alfahari ba, muka zo makarance shi muka zama hafizan shi. To muna so ranar tashin kiyama Allah ya tara mu cikin hafizan Qur'ani. Wannan inuwa wanda ake yi a tashi da wannan kambin, wanda har iyayen mu ma za su tashi da wannan kambin. Da Allah da Annabi a tashi sai a kama aiki da Qur'ani. Wanda da Allah ba shi aiki da Qur'ani ba, da Allah ba shi hadda Qur'ani ba, to ya aiki da shi. Kuma ya so wanda ya haddace zai tashi tare da shi insha Allah. Insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna zuwa taro da yawa wuraren karatuttuka, gaskiya mun daɗe mu ga irin wannan ba. Gaskiya mun daɗe mu ga irin wannan ba. Haji Malam ya bani Adam, Allah saka maka da alkhairi. Duk wanda suka taimaka maka har abin ya kawo haka, to su ma Allah saka musu da alkhairi. Dan insha Allah duk in ka ga irin wannan to an samu mataimaka na kirki, an cire hikidu da hasadu, ita ke sa wannan abu wallahi. Kuma Allah da tun daga nan duniya za a ga ɗaukaka musamman ranar insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ta tabbata da Allah da ya nuna mana wannan rana wadda ‘ya'yanmu suka haddace Alƙur'ani, domin haddace Ƙur'ani suka ba sabka suka ba, ka san sabka daban, haddace Alƙur'ani daban. To don haka muna murna kuma muna godiya kuma muna fatan alkhairi ga duk ɗan uwanmu na imani da suka zo domin su taya mu farin ciki a wannan wuri. Allah saka musu alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma mai girma ɗan majalisa da ya zo ya kawo mana ziyara, Allah saka masa da alkhairi. Muna addu'a ga manyan malamai da sauran mutanen gari da suka zo domin taya kuma murna, Allah saka musu alkhairi. Kuma Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka mana maganin fitintunun da suka dame mu. To alhamdulillah, za mu taƙaita a nan, za mu kira babban jagoran mu ya gabatar da kyaututtuka da kuma certificate na gama karatun waɗannan ɗalibai namu. Akwai certificate, akwai testimonial wanda za a ba kowane ɗalibi insha Allah, ko kuma kyaututtuka da result nashi na gama karatu insha Allah. Allah shi taimake mu.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum.
الله الرحمن الرحيم.
Al'umma, barkanmu da wannan lokaci. Kuma muna so duka kowa ya samu natsuwa domin mu yi abin da ya kawo mu. Al'ummar da suka zo daga ko'ina, muna fata yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su lafiya. Manyan bakinmu waɗanda suka halarce mu tun daga jiya har zuwa yau, muna fata kowa yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Muna tare da Malam Hassan Birnin Kebbi, sannan akwai gwamnan Alƙur'ani, sannan akwai ɗan majalisa mai wakiltar Dutsen Ma, Malam Muhammad, ya hau ya yi bayanai masu kama hankali, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma akwai abokina, amini na, Alƙali Sule Boss, wanda ya yi wani jawabi a nan. Mun yi wannan magana tsakanin ni da shi, ni a lokacin ina Misra wajen karatu, shi kuma yana Sudan, wanda muka tattauna dangane da maganar wannan makaranta, yake cewa abun zai yi, na ce Allah zai yi shi, kuma ga shi Allah ya yi. Saboda haka yau ga mu da tantagaryen mahaddata Alƙur'ani wanda sai da suka kwana musaffa a nan, wato 164. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin abin da suka karanta. Sannan sai gagarumin aiki da ke gabanku bayan karatu, shine tarbiyyar da aka koya maku, to ya zama kuna da bambanci tsakaninku da wanda bai yi karatu ba. Ya kamata a ga hankali da tunani da sanin ya kamata. Yanzu kai a matsayinka na mahaddacin Qur'ani, kai ke kallon kanka yaro, amma kai ka wuce yaro. Don haka kan mu ganka wani wuri an tuba riga da kai za a yi dambe a faɗa, kana mahaddaci, ka mai da kanka yaro. Saboda haka tun da ka zo nan ka haddace Qur'ani, ko shekara ka 7 ko 10, layin manyan mutane kake, ko duk duniya kowa na kallon ka yaro, kai a wurin Allah babban mutum. Ya kamata kuma ku samu natsuwa, mai raba ruwan nan ya bari.
Kai mai
Mai raba duk abin da ake rabawa a saurara, bayanai ne minti kaɗan don sallami kowa. Ana yin azumi wa kuma a yi haƙuri. A natsu, a daina raba komi. Ko ba ku taɓa yin azumi ba? To ana yin azumi a haƙuri, a samu natsuwa, bayanai ne na 'yan mintuna, bayanai ne masu tsada.
Haka yake ƙwarai nan za.
Ba bayani ne da ake samu teburin mai shayi da irin wannan magana, ya kamata ka hankali. Akwai magana da ake tsinta a teburin mai shayi, akwai wanda sai an shiga aji. Saboda haka ina jawo hankalinku, idan mutum kuma ya rasa mai yi mai faɗa, in ya ji ana ma wani faɗa ya matsa shi ma ya amfani da faɗa. Wannan faɗan gashi muna yi a mahaddata Alƙur'ani, to ba su kaɗai ba, kowane mutum ya ɗauka wannan bayanin da shi ake. Na farko akwai 'yan mata da suka taru wannan wuri, iyayensu suka ɗauki ɗawainiyarsu tun daga yi masu ɗinki, ɗaukar ɗawainiyar abincinsu, suka zo suka haddace Alƙur'ani. To ya kamata ki bambanta da mai talla idan an aure ki. Ki san cewa ke mai hadda Alƙur'ani ce, ki san darajar kanki, ki san darajar mutuncinki. Ya za ki kare kimar mijinki da darajar mijinki da iyayen mijinki. Ya zama tarbiyyar da aka baki nan ta amfane ki, ta amfani wanda kika aura, ta amfani iyayenki. Yadda za a aurar da jahiliya ta riƙa dawowa da kwamfilan na laifukan mijinta, aure ya lalace, ya kamata ke ki zama da tsatsa ce mai haƙuri saboda darajar Qur'anin da kika karanta. Ya kamata kuma yara kuma a cikin unguwa hankalinku da ɗabi'unku su bambanta da jahilan yaran gari. Su ma jahilan yaran gari su yi amfani da wannan nasihar da aka yi, ko ba su yi karatu ba yanzu sun zo a makare, to su yi amfani da wannan tarbiyya, za ta taimake su a rayuwa. Domin dukkan karatun da ake yi, wato ɗabi'a da hali shine ginshiƙin karatun. Ko an yi karatu, in ba a samu tarbiyya da ɗabi'a ba, karatun baya amfani. A ce kai ɗinnan da aka haife ka an kawo ka makaranta, ka faro daga izu 1 ka haddace Alƙur'ani, kuma an taru an yi ma bikin sauka, kuma Ƙur'ani nan tantagarya ka haddace babu shakku. Tambayar farko, sai aka samu wani wanda shi kuma bai haddace Qur'ani ba, amma shine mutumin kirki, in an aike shi bai koyi kuɗin aike, yana ma iyayensa biyayya, ba a taɓa kama shi da wani laifi ba.
Kai kuma duk inda lalatattu suke kana wurin, saboda haka ya yi ka daraja a idon al'umma, sai dai ka yi shi karatu.
Wannan gaskiya ne.
To shi karatu ya haɗu da ɗabi'a shine mutum ya zama mutumin kirki. Don haka muna muku nasiha, mun yi ta haƙƙin ku, alƙawarin da muka ɗauka daga iyaye cewa za ku haddace Ƙur'ani cikin shekara 4, kun haddace. Saura kuma ku je gida ku ɗabbaka wannan tarbiyyar da aka koya. Muna fata duka Allah ya sa muku albarka baki ɗaya, maza da mata. To yanzu abin da ke gabanmu sai raba masu yaran da suka haddace certificate. Ina kayayyakin suka sai mu kira suna. Shi ne abin da za mu yi na ƙarshe, daga nan kuma mu yi addu'a mu sallami al'umma.
Eh, kun dan an rage
Ana neman Musa Lawal.
Musa Lawal.
Za a haɗa da kyautar, za a haɗa da kyautar. Ina Musa Lawal? Musa saka da alkhairi.
Eh.
Akwai
Sai shukurana.
Sai shukurana. Isa Yusha'u shi ma.
Isa Yusha'u.
Sai Asma'u Aminu.
Asma'u Aminu.
Asma'u Aisha, to ga Aisha na. Asma'u ta taho? Mariya Ija Salisu Tabi'a.
Sai Kadira Alarama Malam Salihu mai jan baki.
Tar biyar maza biyar mata kenan.
Kuma zo suka yi baici kan wannan aiki, muna fata su ma Allah saka musu da alkhairi.
Su je can kuma
Sai iyaye na sannan sai
duk 'yan makarantu su je can kuma gida.
Je can ƙofar gidan Alarama Salihu su ci abinci. Sannan sai iyaye mata wanda kuma suka yi baici suke turo yaran su, kuma gashi sun zo don gane ma idon su yadda aka gudanar da sauka, su ma Allah saka musu da alkhairi. Sannan iyaye maza su kuma da suka daure gindi suke biyan kuɗin makaranta, Allah saka musu da alkhairi. Muna muku addu'a Allah shi muku albarka, kuma Allah kai mana albarka. Da kuma kanne kanana yanzu da suke tasowa, su ma Allah ya sa a musu.
Ka je gida za a gyara, za a gano mata.
Alimul gaibi wa shahada. Musa ƙasar mu ta Najeriya a cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da mu lafiya. Wannan cuta kuma da take yawo a bayan duniya, corona virus, Allah ya nuna mana ƙarshen ta da sauran duk wasu cututtuka. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahada huwa ar-rahmanur rahim. Rabbana wasita kulli shay.
Shi kyauta malam, a matsayinka na shugaban wannan makaranta, wani abu za ka gaya ma duniya ganin cewa gashi kun yaya ɗalibai kusan 166 mahaddata Alƙur'ani?
To alhamdulillah, babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Na farko mun yi wa duniya alkawari cewa insha Allah wannan makaranta ta Bani Adam Academy muna da tsari da muka zanna muka ɗauki tsawon shekaru muna tsara shi cewa za a samu hadda Alkur'ani a cikin shekaru 4, ya zama kowace shekara za a haddace izifi 15. Gashi kuma Allah ya amince mana abun ya yiwu, kuma hadda tilawa mai kyau tare da tajwidi, ba abin da za mu gaya wa Allah sai godiya akan wannan. Kuma muna godiya ga iyayen yara da suka ba da haɗin kai yadda suke turo yaransu har Allah ya sa muka ci wannan nasara, domin nasara ce wadda baka iya cin ta kai kadai, dole sai ka samu goyon baya na iyayen yara da su kansu yara.
To ƙarshe, wace godiya za a miƙa ga malamai da waɗanda suka taimaka da 'yan siyasa da masu masarautu da kowa da kowa da jama'a da wannan hidima aka yi lafiya aka tashi?
So na farko za mu miƙa godiyanmu ga al'umma waɗanda suka ba da goyon baya aka yi wannan hidima ta saukar yara lafiya aka tashi lafiya, wannan sauka tamu ta 2020. Akwai jami'an tsaro sun ba da gudunmuwa wajen ba wuri kula, na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai 'yan siyasan mu, musamman ɗan majalisa mai wakiltar Dutsen Ma, Malam Muhammad, ya yi ƙoƙari ya zo ya sa ido akan abun, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma manyan malamai waɗanda suke da makarantu daban-daban sun zo duka sun goya baya. Ko waɗanne al'umma na kowane ɓangare dai sun ba mu haɗin kai A matsayinmu na mu malamai iyaye, bamu da wasu al'umma da muka karkata wurin su mu ce su wane ne namu, mu dukkan al'umma gari namu ne, sai dai mu fata Allah shi taimake mu baki.
Wace shawara za a miƙa ga matasa da iyaye waɗanda ba su da kai 'ya'yansu makaranta?
Na farko, wajibi ne mu jawo hankali ga su iyaye waɗanda ba su damu su kai 'ya'yansu makaranta ba. Duk irin ci gaban duniya kuma ana samun shi ne ta hanyar ilimi, domin ilimi a cikin shi al'umma ke rayuwa kyakkyawa. Da ne ake alfahari da ƙarhi na jiki, ka haifi yara 10 kai ta fatan su je su riƙe maka noma. Yanzu magana ne na ilimi. Mutum ɗaya in Allah ya yi shi mai nagarta, mai ilimi, to za ka iya samun cewa zai zama jagora ne na al'umma baki ɗaya. Amma kana iya ganin mutum ya tara 'ya'ya 10, 20, in an dunkule su duka ba su kai ɗaya ba, saboda ba wani ilimi da ke cikin kansu sai shirme. Wannan zan jawo hankali akan lallai mu tashi tsaya kan ilimi, ba abin da ke kawo ci gaba sai ilimi.
Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.